Ibn Abbas na sujadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka umarce shi akan gaɓoɓi guda bakwai. Mun yi wancan a karatun baya, karatun jiya kuma sai muka ƙarisa sauran abin da ya rage na hadisin na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana shi kada ya rinka naɗe kayansa ko kuma tattare gashinsa lokacin da zai yi sujada. Kuma mun yi bayani akan wannan mustaufan, walillahi alhamd. Yanzu akwai matsaloli guda biyu da tambayoyi a jiya suka tada su. Na bawan Allah da jiya ya tambaya baya nan ba ko akan maganar wanda ya sujada akan yatsunsa haka. Kun san ina son irin waɗannan tambayoyi waɗanda za su iya ankarar da ni akan wata matsalar da mai ni ban rubuta ta ba, to sai ta jawo ni kuma in shigar da ita a cikin rubutu. Inda ba don ya faɗa ba da ta yiwu ba zan ankara ba gare shi. To jiya na ba shi amsa, to amma kuma sai na ga ya kamata in rubuta shi a rubuce. Haka zan karanta muku daga shi da kuma matsala ta ƙarshe da muka ƙara su zama matsaloli 12 a wannan babin kafin mu je karanta hadisi na gaba. Matsalar da ya tabbata ta ya tambaya ita ce: man sajada ala juz'in min udwin min al-a'dha'i sab'a. Shin menene hukuncin wanda ba wai a hannu kadai ba, a ƙafa da hannu da wani wuri sai aka ce a ɗora, sai ya taɓa wani ɓangare sai bai taɓa wani ɓangare ba? Yanzu an ce a yi sujada a kan hannu, mun ce kuma mutlaqu ismil yad a larabci, wato yutlaqu ala wato ma baina awwalil asabi' ila alku' ko haka daga nan zuwa nan, wa yadkhulu fihi al-kaf wal asabi'. Don haka da waɗannan yatsun da cikin tafi duka suna cikin al-yad, haka ne? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce shi da ya sujada akan al-yadai. To idan mutum ya sa yatsu haka ya sujada, kuma an ce al-yadain, al-yadain kuma ya haɗa tun daga nan, to sujadar ta ga zama alkaf bai shiga ba. To shin sujadar ta yi? Shi ne iskalinsa. Wannan ya haɗa da idan mutum ya yi sujada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atraful qadamai, da yatsun kafafu, kaga duka yatsun ke. To idan mutum ya yi sai yatsa uku ko suka taɓa ƙasa, ko biyu ko kuma ɗaya kaɗai, sai ya caka wannan babbar yatsar kaɗai, sai bai danne har wasu yatsun sun shiga ba. Shi kuma ya ce atraf, yatsun duka su tab su a danne su a ƙasa har ma a tankwarar da su suna kallon alƙibla. Idan mutum bai haka ba, sujada ta yi? Na fata ana fahimta. Don kaga matsala ce mai muhimmanci. To abinda malamai suka ce shine ita sallar ta yi, bata ɓaci ba. Ba daidai yake da wanda ya ɗaga hannu ɗaya bayan an ce hannu biyu sai bai ɗora ba gaba ɗaya. Ba daidai yake da wanda ya ɗaga ƙafa ɗaya sai ɗora ƙafa ɗaya bayan an ce ƙafa biyu. Ba daidai yake da wanda ya ɗora goshi bai sa hanci ba. Waɗannan duka mun ce sai sun sake sallah bisa maganar da tafi rinjaye. Amma wannan an ce biyu ai ya ɗora su. An ce hannaye, me ya ɗora a ƙasa? Hannu, duk da cewa yatsu kaɗai ya sa. An ce ƙafa, sai ya ɗora yatsu manya-manyan nan guda biyu kaɗai, sai bai ɗora sauran ba. Amma ƙafar da aka ce a ɗora a ƙasa ya ɗora, ya ɗora, kai dai bai cika yadda aka ce ba. To wannan zaka ce sallarsa ta yi, amma ya ɓata kuma ya saba wa sunna. An fahimci wannan? Al-Imam Ruhaibani, ɗaya daga cikin malaman Hanabila, a cikin littafin Matalib Ulin Nuha ya yi magana akan wannan, ya ce wa yujzi'u ba'du kulli udwin fi sujudi alayhi. Idan aka samu wani ɓangare na kowace gaba daga cikin waɗannan gaɓoɓin sujada ɗin ya taɓa ƙasa aka yi sujada da shi, to ya wadata. Li'annahu lam yuqayyad fil hadithi fil kull, domin hadisin bai ce gaba ɗaya ba, ya faɗi sunan abun ne, bai ce duka ba. Don haka aljuz'u minhu yujzi. Don haka ko da gaba daga cikinsa aka samu ya wadatar, ya cika sunan abu.
Idan mutum ya yi sujada ya ɗora yatsu ko ya ɗora yatsa ɗaya haka, hannunsa ya yi sujada a ƙasa ko bai yi ba? Ya yi. Sai dai ka ce baka sa duka hannun, amma ba za ka ce ɗora hannunka a ƙasa ba, ya riga ya ɗora. An fahimta? Don haka shi yasa sai suka ce wannan ya inganta. Wa yujzi'uhu walau kana sujuduhu ala dhahri kaf. Yace ya inganta ko da mutum da ya zo sujada sai haka, sai ya kifa hannunsa, ai dai ya ɗora hannu a ƙasa. Wannan ya saba ma sunna ne, ba haka ake yi ba, da wanda zai dunkule hannu sai ya sujada haka. Ai wasu yan gayun haka suke yi. Wa zahri qadam, da wanda da ya zo sujada sai shimfiɗa saman tafinsa, tafin ƙafa sai shimfiɗa, wato wannan saman ƙafar kawai sai ɗora a ƙasa. Wa atrafi asabi'i yadayhi, wa atrafi asabi'i yadayhi, da kuma wanda ya kawo yatsunsa kadai sai ya ɗora kawai a ƙasa. Kaga maganarsa ta fito jiya, li zahiril khabar, saboda zahirin hadisin abin da yake nunawa kenan cewa a ɗora su a ƙasa, kuma ya ɗora. Amma a cika kuma wannan shine abin da bai yi ba. Wanda yake son cikakke sai ya cika, wanda yake son yankakke kuma sai ya yanka. An fahimta ko? To sai mas'ala ta 12, ita malam bai kawo hadisi ba a kanta cikin abin da muka karanta, shine shin idan mutum ya yi sujada yaya zai da diga-digansa? Zai haɗe ƙafafunsa ne ya matse ko kuma zai raba su? Abu ku ji mun karanta wani abu makamancin wannan. To yaya mutum zai yi da ƙafafunsa a cikin sujada? Zai haɗe diga-digansa guda biyu sai ya toshe ba ƙofa, ko kuma zai ware su ta yadda zai zama akwai ƙofa a tsakaninsu? Wannan an samu saɓanin malamai kashi. وقد اختلف العلماء بين من يقول بتفريج القدمين في السجود وبين من يقول باستحباب ضمهما. Malamai sun yi saɓani, waɗansu suna gani a raba, waɗansu suna gani a haɗa. Aljumhuru min alfuqaha yarawna tafrij, mafi yawan malamai suna gani ba a haɗewa, za a raba, kamar yadda Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Mughni. Suka ce sun dogara ne da hadisin Abu Humayd cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa idza sajada farraja baina fakhidayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi sujada yana raba tsakanin cinyoyinsa, baya haɗe su. An fahimta? Wannan hadisi Abu Dawud da dama ya rawaito shi a cikin Sunan da Imam Baihaqi. To amma hadisin Albani ya ce bai inganta ba a cikin Sifatus Sala. Shi Albani sai ya ce akasin hakan shine abin da ya inganta kuma shine sunna. Yana tare da malaman da ke cewa idan ka yi sujada to ƙafafunka ka haɗe su. Ina fata ana fahimta. Kar ka ware ƙafafunka ka buɗe su, ka haɗe su ta yadda za su rinƙa taɓa juna. Wannan maganar da shi da waɗanda suka faɗe ta sun samo ta ne ta hanyar istinbaɗi daga wani hadisi. Hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Ta ce ta tashi a cikin dare tana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san tana farkawa ta ji bayan sai ta fara lalube lalube kuma a cikin duhu. Ta ce tana cikin neman sa ta ji shin yana nan ko baya nan. Ta ce sai tana ciki sai ta ji ta ɗora hannunta. Ta ce fa waqa'at yadi, sai hannuna ya faɗa akan ala batni qadamaihi, a cikin tafukan kafafunsa guda biyu, wa huwa fil masjid wa huma mansubani wa huwa yaqul, yana sujada, yana sallah, yana addu'a, yana ce Allahumma a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik, zuwa ƙarshen wannan addu'a. Tace sai ta ɗora hannunta ta ji shi yana sallah. To amma sai ta ji hannunta ya faɗa akan me? Ƙadamaihi. An fahimta? Akan ƙafafunsa guda biyu. To wannan istinbadin shine cewa shin hannun mutum guda ɗaya zai iya taɓa ƙafa biyu idan suna rabe?
Ta ce kuma hannuna ya faɗa a kai, ba wai ta ce hannuna ya shafi wannan ya zo ya shafi ɗayan ba, ta ce hannuna sai ya faɗa a kansu. Ya nuna cewa a me suke kenan? A haɗe. Wannan shine istinbati ne daƙiƙ. An fahimta ko? Wannan fahimtar Albani, Allah ya masa rahama, ya samo ta ne daga wasu magabata. Al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunanul Kubra da ya zo kawo wannan hadisin sai ce babu ma ja a fi dammil aqibaini fi sujud, babin da ke nuna a haɗe ƙafafu guda biyu diga-digai ɗin nan idan an zo sujada. Ka san wani fikihun na wani malamin ana gano fikihunsa ne ta hanyar yin babi, sunan babin yadda ya sa, kawai sai ya kawo hadisi ya shiru abinsa, ba sai ya yi dogon bayani ba. Kai in ka je yadda ya babin ka san me yake nufi. Ya ce babin da ke nuna a haɗe diga-digai a cikin sujada, sai ya kawo wannan hadisin ya shiru. Me yake nufi? Yana nufi cewa ɗora hannunta akan diga-digansa ya nuna cewa a haɗe yake kenan. Don haka in ya zo sai ya faɗi sunan, sai ya faɗi fikihun, sai ya kawo hadisin. An fahimta ko? Haka kuma wato Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, shi ma a cikin Asharhul Mumti haka ya faɗa. Yace alladhi yadhharu min as-sunnati anna al-qadamaini takunani marsusataini. Abin da yafi tabbata a sunna shine haɗe ƙafafu guda biyu nan ake yi idan ana yi. Ya'ni yarusul qadamaini ba'dahuma bi ba'd. Yana nufi cewa mutum zai haɗe digadigansa guda biyu. Kama fi sahihi min hadithi Aisha, sai ka wannan hadisin. An fahimta ko? To wannan dai fa'ida ce, za ka sai mu karɓe ta, cewa idan mutum ya yi sujada, to yadda aka fi so ya fi dacewa da abin da zahirin hadisi ke nunawa shine diga-digai haɗe su ake, ba a rabewa. An fahimta? Sannan ka haɗe su kuma sai ka danne su a ƙasa ta yadda wato yatsunka za su kalli alƙibla. An gane wannan ko? To Allah ya sa mu dace. To mun gama da babin wannan hadisi na batun sujada da kuma matsalolin da ke cikinsa na hadisin Abdullahi bin Abbas. Yanzu za mu je hadisi na gaba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن كامل أبي العلاء عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي والحاكم وصححه، وهذا لفظ أبي داود والحاكم، وعند الترمذي وابن ماجه: واجبرني بدل وعافني، وعند ابن ماجه أيضا: وارفعني بدل واهدني. وقال الترمذي: غريب. ورواه بعضهم عن كامل أبي العلاء مرسلا، وقد وثق كاملا ابن معين، وقال النسائي: ليس بالقوي، وقال ابن عدي: أرجو أنه لا بأس به. وروى هذا الحديث ولفظه: اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وعافني وارزقني واهدني. وعن مالك بن الحويرث الليثي رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قاعدا. رواه البخاري.
Barakallahu fik. Mala ce wa an kamilin Abil Ala an Habib ibn Abi Thabit an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ga addu'ar da yake yi a tsakanin sujada guda biyu. Yana cewa Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Wannan hadisi Abu Dawud da Ibn Majah da Tirmidhi suka rawaito, kuma Al-Hakim ya inganta shi. Kuma wannan lafazin na Abu Dawud ne da Al-Hakim. Amma lafazin da yake wurin Tirmidhi da Ibn Majah akwai ƙarin wajburni a madadin wa'afini. A wurin Ibn Majah shi kuma akwai ƙarin warfa'ni madadin wahdini. An fahimta? Al-Imam Tirmidhi ya ce hadisin garib ne. An ce hadisi garib shine ma rawahu rawin faqat, ma rawahu rawin wahid. Duk hadisin da aka samu a cikin isnadin sa akwai mutum ɗaya wanda ba wani wanda ya taya shi wannan riwayar, ko kuma a samu waɗansu sun yi riwaya, shi kuma sai ya koma sai ya ƙaro wani abu wanda shi kaɗai ne ya ƙara. Shi yasa kuka ji a nan an samu ƙarin wajiburni, an samu ƙarin warfa'ani wanda sauran waɗansu ba su kawo irinsa ba. Wannan shine ma'anar gari. An fahimta? Warawahu ba'dhum an Kamilin Abil Ala'i mursalan. Waɗansu sun ruwaito shi ma mursal ne daga Abul Ala, ya cilla shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da kawo sahabi ba. Wa qad wathaqa Kamilan Ibnu Ma'in. Amma shi Kamil, waɗansu daga cikin malamai a hadisi sun ce fiƙa ne, kamar Yahya ibn Ma'in. Amma Limamun Nasa'i kuma ya ce a'a, ba fiƙa ba ne. Ibnu Adi ya ce arju Allah ba bihi, ina gani ba matsala. Warawa hadha alhaditha wa lafzuhu, shi Ibnu Adi shi kuma ya rawaito wannan hadisin, shi a nasa lafazin Allahumma ighfirli warhamni wajburni wa'afini warzuqni wahdini, sai cika su duka, da wanda wani ya jefar da wanda wani ya ɗauko, duk sai haɗa su sai ruwaito su a wuri guda. An fahimta ko? To kamar yadda al'adar shi Muhammad ibn Abdulhadi yake, yadda kuka sani, idan ya fara daga wani wanda ba sahabi ba, ya nuna akwai matsala a kansa kenan. Inda matsalar ta fada akan shi wannan Kamil ne, Abul Ala. An gane ko? Shi Kamil ibn Ala kuma ana ce masa Abul Ala, ana kuma ce masa Abu Abdullah As-Sa'di At-Tamimi, cikin malaman Kufa ne. To amma waɗansu malamai sun ce da'ifi ne, kamar da Ibn al-Jauzi a cikin Al-Matrukin ya ce, Ibn Hibban ya ce wannan fa yana kwaba abubuwa wani lokaci, domin yuqallibul asanid wa yarfa'ul marasil min haythu la yadri, fa batala al-ihtijaju bi akhbarihi. Sai suka ƙi karɓarsa, saboda suka ce kamar yadda aka samu inda ya ruwaito shi mursal, sai suka ce yakan ji abu akan wato an cire sahabi kuma kawai sai ya kawo, don haka ba tare da ƙarin cikakken dukka akan wane ne ya rawaito hadisin ba da sauransu. Don haka sai suka ce ba za su karɓi hadisinsa ba. To amma kuma matsalar ba wai a kansa shi kansa ba ne. To amma aka samu inda wannan matsalar babu ita ba, in aka samu ya kawo shi mausul, an fahimta, sai ya zama bai kawo wannan, bai kawo shi a inda matsalarsa take ba, kaga sai ya zama bai da matsala. To wannan hadisin yana ciki. Alhali shi kansa saɓani akan batun shi fiƙa ko ba fiƙa ba ma, malam ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in ya ce fiƙa ne. Ka kuma ba za ka haɗa matsayin Yahya ibn Ma'in a wajen tawthiqin rawi da abin da Alhakim ya faɗa ba. An fahimta? Don haka dai hadisin nan ya inganta a wurin malamai da yawa. Albani ma ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'in Tirmidhi. To wannan hadisi abin da yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace gaba a cikin sallah akwai abin da yake yi na zikiri, ko ya addu'a ko ya ambaci Allah, amma dai ba inda yake yin shiru haka kawai. Yadhkurullaha fi kulli khafdin wa raf'in, Kamar yadda ya tabbata a hadisi, cikin kowane tashi ko sunkuyawa to tare da zikiri yake. Shi yasa idan ya zo tasowa daga sujada zai ce Allahu akbar. Idan ya zauna kuma ba shiru zai yi ba, sai ya addu'a, ita ce wannan addu'a. Idan ya gama zaman, in zai koma sujada sai ya sake ce Allahu akbar. Don haka in za a yi motsi zuwa wata gaba, akwai ambaton Allah da ake yi. Idan an gama an isa gabar, shi ma akwai ambaton Allah da ake yi. Akwai inda ake shiru a sallah? Babu shi. A ce ba komi a nan, ko a tsaye, ko a sunkuye, ko a zaune, ko a duke, an yi sujada, ba wani wuri da ake ce nan shiru ake yi, ko ina akwai abin da ake cewa. To shi yasa tsakanin sujada da sujada, idan mutum ya tashi ya zauna, wannan dan zaman da ake yi ana karanta wannan addu'a. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mu. Warhamni, yana ce ya Allah kai mun rahama. Ko ya san me gafara? Gafara ita ce a rufa maka asiri. An gane ko? Yawa, domin alghafar shine kamar yadda manomi yake zuwa ya tona rami, sai ya sa wake ko gyada, sai ya rufe, sai ya binne, sai baka ga komai a cikin daga baya sai ka ga ganye, sai ka ce ashe gyada ce. In ba a ga maka me aka shuka ba yana binne, zaka gane? To kamar kai ne kayi laifi, sai Allah ya binne shi, ba wanda zai gani. An fahimta ko? To shine ma'anan al-maghfira, shine a rufe maka laifinka, sai a rufa maka asiri, sai zama tsakanin kai da Ubangiji ne, shi ya san kayi amma ya binne abin, ba wanda ya san me ya binne sai shi. An fahimta? Kuma aka zo sai ba zai bayyana wa mutane ba. Wannan shine ma'anar gafara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a yana ce Allah kai mun wannan. Ai kowa yana buƙatar wannan. Allah ka rufa mun asiri akan zunubaina, Allah ka goge su, ka yafe mun su, kuma kar ka kama ni da su. Shine ma'anar Allahumma ghfirli warhamni, Allah kai mun rahama. Rahama daban, gafara daban. Rahama takan zo ne bayan gafara. Shi yasa yake ce ghafurun rahim. Shi yasa in ya ce yasa, shi yasa sai ce faghfirli warhamni, saboda gafara ita ce a ce an yafe maka, sai ya zama ba yabo ba fallasa kenan. La laka wala alaika. Idan ka je lahira sai Allah ce ya gafarta maka, sai ya shiru. To ba za ka shiga wuta ba ne, amma kuma ba za ka shiga aljanna ba. Kuna fahimta ko? Sai zama an gafarta maka, baka da laifi, ka zo kilin ne, baka da komi, kamar yaron da aka haife shi yau. In an ce a shiga aljanna zai shiga, yana da aiki ne? In an ce a shiga wuta ba zai shiga ba, saboda bai da aiki. To sai Allah ya sa rahama, to rahama kuma sai ta sa a shiga aljanna. Ina fata an gane. To shine warhamni, Allah ka saukar mun da rahamarka ta hanyar aikin da na yi, ka ji tausayi na ka karɓa. In Allah ya ga dama, tunda aikin kayi ne don shi ya karɓa, ya dama sai ya ce baya so. Yana da wannan damar ko bai da shi? Yana da shi. To rahama ce za ta sa sai ya ce na karɓa. Kuma akwai wanda ya taɓa yin aiki da za a ce wannan ya kai daidai cancantar 100% a gaban Allah? Babu shi. Kowa yana da wani abu da ya tauye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi girman ibada a wurinsa tsakaninsa da ubangijinsa ita ce sallah. Amma yana idar da ita sai ya ce astaghfirullah, saboda yana neman a yafe masa, saboda ya san duk yadda yayi ba zai taɓa iya cikawa ba 100% a gaban Ubangiji. An fahimta? To neman Allah ya karɓa sannan kuma ya maka ciko shine ma'anar wato warhamni. Sai Allah ya ji tausayinka, kar ya dubi bayan ya yafe maka, kar ya dubi laifinka, kar ya dubi tawayarka, kar ya dubi kashinka, sai ya dubi girman rahamarsa da yalwar abin da ke wurinsa, sai ce ya ƙara maka. Wannan shine rahama. Wa'afini, kuma ya Allah ka bani lafiya. Ba wai asalin lafiya shine ma'anan wato almu'afa ba. Almu'afa asalin ma'anarsa shine mu'afatun min al-ma'asi wa afiyatun fil badan. Shine wato a baka sauƙi, sauƙi ta yadda idan ga wani laifi da galibin mutane yana jan su Su yi, kai kuma sai Allah ya sa mai sauƙi ne, ba sai ka yi ba, baka kuma jin ka takura. In Allah bai baka wannan ba, to duk wata shara ta shedan sai ka fada. An fahimta ko? Shine ma'anan da zaka ji Annabi sai wa afani min mabtalaka bi. Ni Allah ya balla, ya warkar da ni. An gane, ya sawwake mun, ya raba ni da fadawa cikin abin da ya jarrabi wani da shi. Wannan shine al-mu'afa. To yana roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi sauƙi akan abubuwa, sauƙi akan abubuwa na addini da sauƙi akan abubuwa na rayuwa, da kuma sauƙi a jikinsa ta yadda zai zama yana da lafiya. Wannan duk yana cikin al'afiya ko al-mu'afa. Sai wahdini, ka shiryar da ni. Ai ba mai shiryarwa sai Allah. To ka shiryar da ni ta yadda zan samu hidayatu irshad wa mutaba'a ala amri ta'at. Shine mutum ya zama ya samu shiryarwa irin ta yadda Allah zai ɗora shi akan inda Allah yake so. Wa ala Allah qasdus sabil, inna alaina lal huda. Shiriya tana hannun Allah ne. To sai Allah ya ɗora ka akan hanyar da ita ce za ta kai ka zuwa gare shi. An fahimta? Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar da za ta kai shi zuwa gare shi, to wannan ya gama samun rabo a wurin Allah. Shine wahdini. Warzuqni, ka azurta ni. Arziki na duniya da arziki na lahira. Arziki na duniya shine fi duniya hasana, shine ta da Allah zai baka wato abin da ya ishe ka, baka buƙatar na wani, sannan kuma Allah ya baka lafiyar da zaka more abin da ya baka. Wannan shine arzikin duniya. Arzikin duniya ba shine yawan lambobin kuɗinka ba, shine yawan yadda ka ji kuɗin ya maka, baka buƙatar na wani. Kuna fahimta? Duk yawan kuɗi da kayan alatu da Allah ya baka, idan har yanzu kana kwaɗayin na wasu, kana ganin su suna tsone maka ido, to Allah bai baka arziki ba. Allah ya baka kuɗi ne, bai baka arziki ba. Kuɗi kuma daban, arziki daban. Sai ka samu wani yana aiki a ƙarƙashin wani, aikin nasa a kamfaninsa bai kai ma ya rinka ganin ubangidan ba. Shi na can 'yan nesa nesa ne aka ɗauke su a waje. Shi sai dai ga wucewarsa a mota, ba su taɓa tsayuwa da shi gaba da gaba ba ta yiwu, kuma ya fi shekara da shekaru yana aiki a ƙarƙashinsa. Don haka tsakaninsa da shi ogan, kafin aje sai an wuce wajen ofis 10. Idan ya rubuta wani abu nasa, kafin ya isa hannun ogan sai ya wuce hannun mutum, dukkansu za su iya warware masa, ba ma sai ya je hannun ogan ba. Don haka bai ma san sunansa ba. Amma sai ka samu Allah ya bashi arziki ya hana ogan. In dai kun gane ma'anar arziki ke. Saboda haka arziki ba shine yawan kuɗi da yawan gidaje da yawan motoci da yawan wane ne ba, ba su ba ne. Arziki shine a cikin zuciyarka ka rinka jin wannan abun da Allah ya baka, kana jin wato kana jin gamsuwa ta yadda baka da rawan ido akan me aka ba wani, baka competition da kowa kai. Abinda Allah ya baka ka gode masa, sannan kuma a hakan kuma kana kuma ma jiran na lahira. To wannan shine wanda ya cika arziki. Amma wanda Allah ya bashi tarin kuɗi, amma kullum yana tunanin ai duk yanda kuke gani yana kuɗi shine lamba kaza a duniya, saboda haka yana so ya ƙara gaba, kuma kullum hankalinsa akan wannan yake, baya tunanin waɗanda suke bayansa sai waɗanda suke gabansa. Wannan bai da arziki. An fahimta ko? To wanda kuma ya samu arzikin lahira shine wanda a lahira Allah madaukakin sarki zai ba su ula'ika lahum rizqun ma'lum. Wannan arzikin na lahira wanda shine aljanna. Wajburni, Allah ka mun aljabar, shine kaman Allah ka cika ni, Allah ka haɗe ni, kamar ka karye ne kana so a haɗe ka, a ɗaure ka. An fahimta? Aljabar shine kana da wata matsala a tanan, sai Allah ya cike maka gurbin. Kana da gibi, sai Allah ya toshe maka gibin, shine aljabar.
To Allah ka haɗe ni kenan, ni ban haɗu ba, Allah ka haɗa ni. Shine ma'anan wajburni, shine ma'anarsa. Duk inda nake da ƙofa da ban cika ba, Allah ka cika mu. Ni ba zan iya cika komi na bukatuna a duniya da kuma abin da nake nema a wurinka a lahira ba sai da cikawarka. Don haka Allah ka riƙa mun, Allah ka mun ciko. Shine ma'anan wajburni, ka haɗa ni a inda ban haɗu ba, ka cika mun a inda ban cika ba. Sannan duk inda nake da gibi ko tawaya, Allah ka haɗe wurin ka cike mun shi. Warfa'ani, ka ɗaukaka ni, ɗaukaka ta dukkan ƙofofin da ɗan adam ke son ɗaukaka a cikinsu a duniya da lahira. A cikin duniya, Allah ka ɗaukaka matsayina, matsayi mai kyau. Allah ka ɗaukaka ni ta yadda duk wanda zai yi magana a kaina sai dai ya faɗi alkhairi. Allah ka ɗaukaka ni ta yadda duk wanda ya ganni sai ya rinka ganin daraja, ba zai ga ƙasƙanci ba. Allah ka ɗaukaka ni ta yadda duk wanda na yi mu'amala da shi zai ga mutunci na, ba zai ga rashin mutunci ba. Ko da ina da aibi, za ka ɓoye aibin, sai shi dai ya ga mai kyau ɗin. Wannan shi ne ɗaukaka. Sannan Allah ka sanya ƙaunata a cikin zukatan bayinka na gari, yadda duk mutumin kirki zai ji yana so na, ko da mutumin banza zai ji ya ƙi ni. Sannan waja'alna lil muttaqina imama, kasa in zama a cikin masu tsoron Allah a gaba gaba nake, ba yan baya baya ba. Wannan shine ma'anar ɗaukaka, shine warfa'ani. Sannan aka je lahira kuma, inda za ta zama khafidatun rafi'a, Allah ka sa ni ina daga cikin maɗaukaka waɗanda in an zo a ce sahun farko da mu ne a ciki. Wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun. An fahimta? Waɗannan addu'o'in wanne ne ɗaya baka so? Wannan shine addu'ar manzon Allah sallallahu, sai ka ji komi ya cika. Shi yasa duk wanda yake neman addu'o'i, wallahi ya koma taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum yake nema a duniya, manzon Allah ya gama roƙon su kaf. Shi yasa baka buƙatar sai ka tsaya kana neman wani ya ce menene addu'ar kaza, a ce ai wani ya ba da wani kaza. In dai lakanin nan ba daga Allah ko daga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, to shi kansa yana da gibi, yana buƙatar jabar. Allah ka cika mana.
Amin.
Allah ya ba mu gaba ɗaya.
Amin.
Ga fa'idoji.
Na'am.
الفائدة الأولى مشروعية الدعاء بهذه الكلمات في الصلاة عند الجلوس بين السجدتين. Wannan hadisi da muka karanta ya nuna mana cewa sunna ne a yi addu'a da waɗannan kalmomin idan aka zo zama tsakanin sujada guda biyu. Fa'ida ta biyu, ubudiyyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li rabbi. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cikar bauta da cikar siffar zama bawa idan yana gaban Ubangiji. Za ku lura da wannan ne fi kasrati du'a'ihi. Manzon Allah ya cika yawan addu'a ko ina a cikin sujada. Ku dubi kalmomin da muka yi ta karantawa na addu'a. Ana fara za a buɗe sallah, in yayi kabbara, ku ji kalmomin da muka yi ta karantawa na du'a ul istifta ko ina da shi, Allah ba ni, Allah ba ni. Wannan shi ake koya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka cika cewa kai bawa ne, baka da komi, nasa kake nema. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yayi ta yabonsa da irin wannan, saboda Allah ne ya sa shi ya riƙa haka. Da Allah yana yabonsa ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u. Shi bawan Allah ɗin nan yayin da ya tashi yana kiran Ubangiji. Kaga ya kira shi Abdullahi kuma ya ce yad'u. Dama abin da zai tabbatar da ubudiyyan shine addu'a. Shi yasa Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Inda ba don yawan addu'a ba ma Allah ba ruwansa ne. Haka ku nema a wurin Allah. Jama'a, mu koyi wannan a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibin abubuwa da damammaki suna kubce mana ne saboda ba mu roƙa mun cewa Allah muna buƙata ba. Shi kuma Allah idan baka nuna masa kana so ba, shikenan sai ya barka, sai ya ba mai so. Ana fahimta? A roƙa akwai a wurin Allah. Babu abin da za ka roƙa wanda wani bai taɓa roƙa an bashi ba. Haka tun da aka ba wani, kai ma ka gwada za a baka. Kuma wani ma ka fi shi daraja wallahi, kuma ya roƙa an bashi. Ba karkare na kanka, roƙa kawai.
Amma akwai abin da za ka roƙa wanda kai a matsayinka na bawa kai ka matsa cewa sai kaza, shi kuma Allah ya san ba shi ne ya dace da kai ba. Ina ga muku mu riƙa yin addu'a amma mu riƙa ladabi wa Allah. Idan ka roƙa sai ka ga bai baka ba, kar ka jawo shi. Mutane da yawa sai ga sun kira, malam wace addu'a zan ni, addu'a da nake ni na roƙi kaza Allah bai ban ba. To shi Allah baya son irin wannan gaggawar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin ma abin da ke hana a baka in kana wa Allah haka. Ina fata kuna ganewa. Idan kana da yara guda biyu, sai babba ya zo an yanka rago na ranar sallah, sai ka bashi wuƙa. Ya ce baba a ban wuƙa ni ma zan yi fiɗa, sai ka bashi. Sai ɗan ƙaramin ya zo sai ce shi ma a bashi wuƙa. Duka abu biyu suka nema, kuma dukansu menene? ‘Ya'yanka ne, kowa yana da haƙƙi a kanka. Sai ka ba ƙaramin? Me yasa ba za ka bashi ba? Shi ba ɗanka ba ne? Ba ka son sa ne?
Allah ya saka da alkhairi.
Wukar akwai wahala ne? Amma in ka bashi wuka za ta yi me? Za ta cuce shi. Sai ka ce ba za ka bashi ba. Da ka bashi da kar ka bashi, wanne ne ƙauna? To me yasa ba ku yawa Ubangiji irin haka? Yanzu wannan yaron ya kai ya zo ya ce babana ni me yasa ka hana ni? Ya kai haka? To sai Ubangiji ne za mu rinka ce me yasa ni ba a ban ba an bawa ne? Ubangijinmu na rantse da Allah shine al-akram, yana da karimci, ba abin da za a nema bai bayar ba.
Allahu akbar.
Shi fa in ka ɗaga hannu ma kana ce ka ban, kafin ka sauke yana jin kunyar ka gama saukewa kuma bai baka ba.
Allahu akbar.
Amma ya san menene ya dace, ya san yaushe ne ya dace, ya san ta yaya ya dace, kuma ya san nawa ya dace. Kuma Allah ya fi shiri da wanda yake jin ya sallama masa. Idan ya bashi sai ya riƙa jin cewa wannan shi ya dace dama a ban. Sai ka ga wani sai ya kira sai ya ce malam an ce a yi sadaka, ni na yi sadaka, na tona rijiya, na yi kaza, amma har yanzu ba a ban kaza ba. Haba, haba, ai ba a yi wa Allah haka. Kuma idan ka zo roƙon Allah, ka rinƙa roƙon Allah tare da ƙauna, kana jin cewa kana son sa, ka zo tambaya ne a gida. Kuma ka rinƙa ji cewa ba wani mutum a duniya a yanzu da ya fi ka gata. Kar ka yadda ka rinƙa jin cewa za ka kana ɗan ƙasƙanci, ta yiwu a baka, ta yiwu ba za a baka ba, kai ba ɗan gida ba ne. To Allah baya son irin wannan. Allah yana son wanda zai tambaya ne yana da yaƙinin cewa za a bashi saboda akwai. Ina fata an fahimta. Allah ka ba mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Ya Professor.
Asamu muna son addu'a ga wata malam. A'a, muna son addu'a. Wallahi na duba ne na fahimci cewa wato sirrin ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa akan yawan addu'a ne, da kuma iya addu'ar, da kuma kiyaye sharuɗan addu'ar. Kuma duk wanda ya gane wannan ya gane asalin haƙiƙanin ma'anar tauhidi.
Na'am.
Saboda duk addinin nan da ake sa gaba ɗayansa fa addu'a ce. Duk abin da ka gani na abin da Allah ya umarni kake yi addu'a ce akan kana so a san maka a nan kuma a baka a can. Duk addinin haka ne. To duk wanda ya gane wannan zai tsaya ya gane cewa ba wanda ya cancanta a risina masa, a nema, a nuna kwaɗayi da mayata a wurinsa kamar Allah. To kuma duk wanda ya gane wannan zai ji cewa ya ishe shi, baya buƙatar na kowa. Kuma duk wanda ya gane wannan, idan akwai wani abu a hannun wani kana so, to ba za ka je ka tambaye shi ba, sai ka ce a sa ya baka.
Na'am.
Kuma wallahi za a sa shi kuma sai ya baka.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta huɗu, a'a, yawa sai kuma fa'idoji na waɗannan kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su a cikin addu'a. Du'a'uhu alaihi salatu wassalam bil maghfirati min rabbih dalilun ala taqsiri al-'abdi fi haqqi rabbih azza wa jalla wa hajatihi ila ghufranillahi azza wa jalla mahma balagha min al-manzilati wal makana.
Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe addu'a nan da Allahumma ghafirli, ka lura da kyau, akwai ta hikima. Ita ce yadda bawa yake nuna kaskanci akan shi fa ya zo nema, amma fa shi mai laifi ne. Kar ka zo nema kana gani ka isa, ka zo nema a matsayin kai baka isa ba, kai dama mai laifi ne. Don haka kafin a baka amma yafe maka tukunna. Ai ana bin ka bashi, yanzu bashin ba za ka iya biya ba, a yafe kafin a je gaba. Kun gane hikimar? Shi yasa duk addu'a da akwai neman gafara, to gafara ita ce ta farko. Allahumma ghfirli. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yayi ta ce masa ka riƙa istighfari, ka riƙa neman gafara.
Na'am.
Yayi laifi ne? Bai laifi ba, amma an ce ka nemi gafara. To balle kai? Allah ya ce wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima. Ka nemi Allah gafara, Allah ne mai gafara mai jin kai. Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi Allah gafarar zunubanka. Yace da shi wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ka nemi Allah gafarar zunubinka kuma ka nemi Allah gafarar zunubin muminai da sauran muminai maza da mata. Saboda idan Allah bai yi gafara ba, to duk wani abu kuma ba za a samu ba, ko an samu kuma ba zai amfani ba. Gafarar ita ce babba. Shi yasa Annabi Sulaimanu da ya gane wani yana so ya roki mulki ne, amma bai ce Allah ya bashi mulki ba tukun, sai da ya ce qala rabbi ghfirli kafin ya ce me wa habli mulkan. Allah ka gafarta mun kafin ka bani mulki. In ka bani mulkin baka gafarta mun ba, akwai matsala a ciki. Fa'ida ta huɗu, du'a'uhu alaihi salatu wassalamu bir rahmati min rabbih dalilun ala anna al-'abda bihajatin ila rahmatillah hatta yanala ma indahu min al-ajri al-'azim bil janna mahma balagha min al-hidayati wal 'amal. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah gafara, sai ya kawo kuma rahama. Wannan ya nuna yadda bawa yake nuna cewa yana tsananin buƙatar rahama da jin kai daga wurin Allah, ko menene matsayinsa kuma komi yawan aikinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisi na Nana Aisha ce saddidu wa qaribu wa abshiru fa innahu lan yadkhula aljannata ahad fa innahu lan yudkhila aljannata ahadan amalu. Saboda ku sani da ɗai babu wanda aikinsa zai iya shigar da shi aljanna. Qalu wala anta, suka ce har kai ma aikinka bai kai yadda zai iya kai ka aljanna ba ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ana, har ni din ma, illa an yataghammadani Allahu minhu bi rahma, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Ashe rahamar Allah aban nema ce. Idan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar rahama kafin a samu aljanna, to ya kuma aikin wani wanda ba shi ba? Allah kai mana rahama. Shi yasa rahamar Allah, Allah ce wasi'a wa rahamati wasi'at kulla shay. Shi ta hada komai ne. Shi yasa idan Allah ya tashi yin rahama, sai Allah ya wani abun mamakin da kwakwalwar ɗan adam ba za ta iya ɗauka ba. Idan Allah ya tashi yin rahama, wanda kuma Allah bai ga daman ya masa rahama ba, sai ka ga abun mamaki, sai ya ƙaramin abu, sai Allah ce je wuta, kuma Allah ce ba ruwansa da shi. Wannan rahama ɗin kowane bawa yana buƙatar ta a nan duniya da kuma in ya je haɗuwa da Allah. Wata mata ta riƙe kyanwa ta hana ta abinci, ba dukar kyanwar ta yi ta kashe ta ba, ba sa mata guba ta yi ta ci ta mutu ba. Ta kulle ta a ɗaki ne, ba ta ci abinci ba har ta mutu. Sai Allah ce ki shiga wuta. Ka tuna da raunin mace, ka tuna da shirmenta yadda za ta iya ta sa wuta ta kunna risho ma ta bari a yi gobara ta je ta yi bacci. Ko duk za a iya samu wannan kuskuren auren mace, amma ta yi wannan, Allah ce ki shiga wuta. Saboda a nan Allah bai ga daman ya mata rahama ba, shi kuma ya gafiru liman ya sha, ay yu'adhibu man ya sha wa yarhamu man ya sha. Yana yi yadda yake so ne, ba wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi.
Sai aka samu wani kuma namiji ne mai cikan hankali, shi kuma ya rinka kisan mutane, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, sai da ya kashe mutum 100. Ya kashe mutum nawa? 100. Cikinsu har da mai kwana sallah ya wuni azumi, shi ne ma na ƙarshe da shi ya cika. Sai ya yi niyyar cewa yana so ya tuba. Sai aka ce ka je wani gari can akwai masu bautar Allah, sai ka je ka tuba a can. Sai ya ce to, sai tashi zai je. Bai isa garin ba fa, yana hanya kuma bai kai rabi ba ma, sai faɗi ya mutu. Amma da rahamar ta zo aiki, sai mala'ikun rahama suka zo za su ɗauki gawar, mala'ikun azaba suka zo za su ɗauki ran. Sai ana jayayya waye za su ɗauka. Yake rahamar ta zo. Wannan mutum fa, ku dubi fa mutumin nan, ku tuna kuma da abin da ya yi. Ba kyanwa ba, mutum ya kashe. Mutum nawa? 100. Kuma bai riga ya tuban ba fa, zai je ne ya je ya aikin tuban. Don Allah ce illa man taba wa amila, shi zai je ya haka ne. To shine shi kuma Allah da rahamarsa ta zo, sai aka ce wa mala'ikun ku auna ku ga ina ya fi kusa da shi, sai a bashi. Ya fa fi kusa da garin da ya laifin, bai fi kusa da can ba. Amma da rahamar ta zo sai Allah ya ce wa garin da ya aikata laifin matsa nesa. Ba gawar ce aka ɗauko ba fa, garin Allah ya sa aka matso da shi. Ya ce wa garin da zai je ya tuban kuma garin ya matso. Sai ya matso saboda mutumin. Sai mala'iku suka auna, sai aka ce ya fi kusa da can, sai aka bashi wa mala'iku rahama. Yanzu ba ka bukatan wannan? To wannan shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Idan Allah ya tashi yin wannan rahamar zai yi ta yin da ba ka tsammani. Shi kuma wannan a kulle a hannunsa kadai yake, yana yi ma wanda yake so ne.
Allahu akbar.
Kuma wanda ya ga dama sai ya kona shi, kuma ba zalunci ba ne, saboda dama ka yi laifin. Wanda ya ga dama kuma ya ce ya yafe masa duk da ya yi laifin, saboda dama mu shi aka yi, sai ya ce baya buƙatar laifin, ya baka aljannar kyauta. To wannan shine rahama. Kowa ya roki Allah rahama jama'a. Sannan kuma shi yasa ka ji, to sai kuma fa'ida ta gaba, du'a'uhu alaihi salatu wassalamu bil afiya min rabbih dalilun ala anna al afiyata min jami'il afati wal asqami bi yadillahi azza wa jalla. Da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon al'afiya, ya ce wa afini wa afini wa afini, Allah ka ban lafiya ko Allah ka ban sauƙi. Shine saboda roƙon Allah al'afiya kusan ma ba wata addu'ar da ta kai ta. Ku riƙe wannan, ku riƙe yawan cewa Allahumma afini ko Allahumma inni as'aluka al-mu'afa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya rawaito kuma Albani ya inganta, daga Abdullahi ibn Abbas. Ai daga Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allimni shay'an as'alullah azza wa jalla, ka koya mun addu'ar da zan riƙa roƙon Allah da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salillahu al'afiya, ka je ka riƙa roƙon Allah afiya, Allah ka ban sauƙi, Allah ka sauƙaƙa mun. Fa makatha ayyaman, fa makathu ayyaman thumma ji'tuhu. Yace sai na zamna bayan kwanaki sai na dawo na ce to na yi wancan ya Rasulullah, a ban wata kuma a ƙara mun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Abbas, ya amma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Abbas, ya kai baffa na, ka san dai duk wani alheri in zan so wani da kai zan fara ko kai fa baffa na ne. Sai ce salillahu al'afiya, je ka roki Allah lafiya kawai, fi duniya wal akhirah, ka neme shi lafiyar duniya da lafiyar lahira. An fahimta? Shi yasa al-Mubarakfuri yake cewa ka sani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita masa wannan ne saboda wato dalilun jaliyun bi anna du'a bil afiyati la yusawihi shay'un min al ad'iya. Ba wata addu'ar da ta kai ka roki Allah al afiya.
Saboda ba wani abun da za Allah zai baka sama da a ce Allah ya baka, ya sawwaka maka. Idan Allah ya sawwaka maka, to a nan duniya sai zama duk abin da kake nema na alheri zai baka, kuma duk abin da kake tsoro na sharri zai raba ka da shi. Idan Allah ya baka lafiya ko kai laifi, idan Allah ya baka sauƙi ko kai laifi, sai Allah ya rufe shi, sai a gan shi mai kyau. Idan Allah ya baka sauƙi, sai ya zama duk abin da sai an sha wahala ake samu, kai da sauƙi zaka samu. Idan Allah ya baka sauƙi, sai ya zama duk abin da kake so ka zama za ka zama. Idan Allah ya baka sauƙi, sai ya zama duk abin da ka sa hannu a ciki zai yi albarka, ko na wani ne balle naka. Saboda Allah ya baka sauƙi, sai zama komi naka kai mai sauƙi Allah zai maka. Sannan idan Allah ya baka sauƙi, in ka je lahira kuma fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Yace shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka roki Allah afiya kawai. An fahimta? Fa'ida ta shidda, du'a'uhu sallallahu alaihi wasallam bil hidayati min rabbih. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon wahdini, Allah ka shirye da ni. Shi kuma me yasa? Saboda duk wanda Allah ya shirye da shi, to ai kuma ba wanda ya isa ya batar da shi. Shi yasa Allah ya shirye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka cewa ihdinas siratal mustaqim. Shi yasa kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani qaddasa Allahu ruhahu ya ce wal abdu muttarrun da'iman ila an yahdiyahu Allah as-siratal mustaqim, fa huwa muttarrun ila maqsudi hadha ad-du'a, fa innahu la najata min al-'adhab wa la wusula ila as-sa'adati illa bi hadhihi al-hidayah, faman fatahu fa huwa imma min al-maghdubi alaihim wa imma min ad-dallin. Duk wanda shari'a ta bata masa ya rasa ta, to ko dai ya shiga cikin ghairil maghdubi alaihim ko kuma ya shiga cikin walad dallin. Wanda kuma Allah ya shirye da shi, to wannan ya hau kan tafarki madaidaici, shine hanyar musulunci, hanyar Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma yana daga cikin addu'ar da Allah ya koya mana mu rinka ce Allah kar ka raba mu da shiryar mu bayan ka ba mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Fa'ida ta bakwai, du'a'uhu alaihi salatu wassalamu bir rizq, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce warzuquni, Allah ka azurta ni. Ya nuna cewa ba mai riƙe da taskokin arziki sai Allah, sawa'un a sama ko a ƙasa. Allah yana da arzikin da bai da iyaka. A ra'aita ma za an faka mundu khalaqa samawati wal ard. Tunda Allah ya fara halitta, shi kaɗai yake ci da su, ba taɓa samun mutanen wani gari da Allah ya bar sai ce ku ci da kanku ba. Kuma har yau ɗin nan ana nan, ba taɓa samun lokacin da duniya ta ƙare ta mutu ba abinci ba. Allah yana tanadarwa. Da bai ƙare ba, yau zai ƙare. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Shi yasa Allah ya ladabtar da mu ya ce fabtagu inda Allahi rizq. In kuna neman arziki, ku nema a wurin Allah. Tir da mutumin da bai gane ko bai yarda da cewa arziki a hannun Allah yake ba, sai ga sai ya kashe wani kafin ya samu kuɗi. Sai ya daki kan wani ko ya cika masa wuƙa ya ƙwace wayarsa kafin ya yi transfer ɗin kuɗin mutumin wai ya samu kuɗi. Tir da mutumin da yake gani cewa sai ya je an kashe jariri an cire idonsa, ko an kashe wani mutum an cire gabarsa kafin a ɓatar kafin a samu kuɗi. Tir da mutumin da yake ji cewa arziki ba zai taɓa samuwa ba sai an je an yi tsafe-tsafe, an yi kashe-kashe, an yi wane ne, ya hau kan mulki, ya hau kujera kafin ya samu inda zai samu kuɗi. Tir da duk wannan. Duk mutumin da ya gane wane ne Allah kuma haƙiƙanin sanin Allah, ya san arziki a wurin Allah yake, kuma Allah yana bayarwa, ba sai an yi wannan wahalar ba. Shi kansa wannan abun wahala ne.
Na'am.
Allah ka azurta mu da arzikinka.
Amin.
Ina gani lokacinmu ya cika ko?
Na'am.
Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da yake kuskure kuma Allah ya yafe mana. Dan abin da ya rage na wannan matsaloli da kuma tsarin ci gaba da wannan da hadisi na gaba da aka karanta zai zama cikin darasi na gaba, amma sai Allah ya kai mu ranar Lahadi insha Allah. Sau da yawan ruwa da ake yi da sauransu, za mu dakata da wannan sai ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za mu yi wancan darasi na musamman din a masallacin ATBU. Sannan ranar Asabar kuma mu yi tafsiri, ranar Lahadi kuma mu dawo mu ci gaba da wannan in Allah ya so.
Allah ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Zai samu na godiya kuma.